Ɗan zaman ɗaki ya shige ɗaki.
Yawwa.
Ɗan zaman ɗaki ga shi kan ɗaki. Ya ƙuddura wa mai gida ɗan zaman ɗaki.
Baka ji ba ina ta magana.
Zan tsaya mama.
To abin dai dake so in gaya maka, abin dai da aka saba ne yau ma dai kayan abincin gidan nan ranka ta kaf ya kare, ba mu da wani abu da za mu sarrafa a cikin gidan nan.
Eh. Ni kuna bani mamaki. Mata me yasa ba ku da lissafi na lokacin? In mutum ba shi da shi ku kuma sai ku dan samu ku agaza ku san yadda za ku taimaka. Me amfanin wannan lockdown din da aka yi?
To kamar yaya kenan?
To ni da yanzu abin da yake hannu na 1000 ce tak ta rage mun.
Wannan magana haka take kullum daga sati har Monday, duk ko da yaushe akwai abin da zaka ci.
Da yaron nan ma mai
Dalili dai baka rasa shi.
Da yaron nan ma mai PTO ɗin nan ya fito sai in samu abin da zan matsowa ba ku. Rike 500.
To idan ya fito din za a karo kenan?
Rike mana kika sani ko ai saboda lockdown shi za ba fito.
To tsakaninka da Allah, 500 ga ni ga mama ga Sa'idu, yanzu a wannan na ce ma ba komai da za a sarrafa, ya zami da wannan?
Shi da aka ce lockdown, lock, ki ji fasara mana ba a bakin ki ma ki ji lock, loko, lockdown. Ku dinga jin fasara shi fasarar lock, loko down ko?
Kaga kai baka ba da kuɗi ba kuma kai ta maganganu.
Ito ba mu ki bukin shi nai 500 din ma ki ba kuɗi ba ne.
Kuɗi ne amma ba wanda za su wadata ba.
To shi kenan ja cikin a san yadda za a tattala in yadda yaron nan ma mai fito ɗin nan ya fito sai in san yadda zan matso ba in ka muku.
To za a ƙaro kenan.
Rike wani ɗin da kuna ciki dai je ki dai addu'a Allah da lafiya.
Kai, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
To ma da na dawo. Ni zan fita sai na dawo a mana addu'a.
Yawa. Ɗaya ka za ka fita ne?
Eh, ma zan fita, za mu je kasuwa sai a kai mana addu'a sai mun dawo.
To, a'a dakata tukunna kafin addu'a.
To.
Dama ina so in gaya maka.
Eh.
In tambaye ka, ina aminiyan nan tawa?
Eh.
Wanda lokacin bikin kan nan ta wahala. Ba abin da bata yi ba.
Dan baru? Dan bari kenan ku?
Eh to ita ɗin.
Allah sarki.
To shine nake so ka bani, za ta yi bikin ya. Ka bani 5,000 kaga sai in kai mata sai ta ɗan ji daɗi ita ma.
Allah sarki.
Saboda ta wahala sosai a sabgar ka wallahi.
Dubu nawa mama? Dubu nawa kin ci mama?
5,000.
A wannan lokutan din, a wannan shiga lokacin za a baki 5,000 mama.
A'a.
Saboda Allah shi sa, wato shi sa a ranar lahira za a cika mutane dan kama cikin jahannama.
Me yasa ka faɗi haka?
Yawwa mama, saboda kin ga dan Allah ta yi, kin ga ba za ta ce ki mai mata ba. Amma kuma yanzu ta
Amma lokacin da ta sha wahala ta yi bikin ta yi abin ɗinka, ai baka ce za a shiga wuta ba. Wai kai me yasa kake irin wannan abin ne hakan nan ne? Iya?
To ai mama, lockdown ba kuɗi a hannun mutane.
Dama ko babu wata lockdown dama an gaya maka kai ɗin nan dama haka kake. Ba ka son ɓamɓaruwa.
To ina kuɗin suke mama, ina kuɗin suke?
Ya za ka ce ina kuɗi suke? Waye zai dube ka ce baka da kuɗi? In ba za ka bani ba dai kawai ka ce ba za ka bani ba.
Ne kuɗin?
Kai ban taɓa tambayar ka abu ka bani shi cikin farin ciki ba.
Allah ba ki haƙuri.
Me wannan?
500 ce.
Me zan yi da ita? Ai 5,000 na tambaye ka, ban ce maka 500 ba.
Dubu nawa mama?
Biyar. Je ka ka riƙe abinka.
Eh?
Eh ba na so, je ka.
To.
Allah ya kiyaye.